Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Disambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske, gasanni daban-daban. Ka sani an murzale da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wanda kamar yadda ka sani, a gasar ta cin kofin La Liga, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta hau wannan saman teburi na gasar cin kofin La Liga tuntuni, amma a wannan karan ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a wannan gasa, sakamakon rawar da ta taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar ta cin kofin La Liga. Za mu dubi wannan kara, duk da wasan ya yi tauri wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma ka sani irin waɗannan wasanni masu tauri nagarta ake buƙata domin ganin cewar 'yan wasa sun ka nasara ƙungiyar su. Kuma tabbas ɗan wasa Rafinha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya tashi ya tsaya ƙwarai da gaske domin ganin cewar ya kawo wannan nasara wannan ƙungiya. Za mu dubi bayanai daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, har da kalaman mai horaswa Hansi Flick na wannan ƙungiya. Kafin kuma mu nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tunda nan ma ƙwarai da gaske an murza wasanni. Muhammad Salah ya dawo karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Dan wasan saura kiris da Salah ya ban kwana kafin ya tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka da ƙwallo a raga a filin wasa na Anfield a gaban iyaye da kakanni, amma ina, ba rabo ba. Ka san abin da Allah bai yi rabon ka ba ne, ba yanda aka iya, sai dai a ce saura kiris haka ta faru da Muhammad Salah a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a daidai wannan gabar. Amma za mu dubi rawar da Salah ya taka gaba ɗaya da abin da ya faru a wannan kara tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a filin wasa na Anfield. Kazalika za mu ji yadda Chelsea ita ma ta samu nasarar doke Everton da ci 2-0, inda ɗan wasa Cole Palmer shi ma ya dawo. Cole Palmer ya tabbatar da cewa ya dawo, inda a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ɗan wasan fitacce ya zira ƙwallo a raga, ko shakka babu. Za mu dubi bayani daga karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, har da kalaman Enzo Maresca wanda ya fito yana taɓaɓatu tare da sukar wasu wanda ba a san su wane ne ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Arsenal ita ma a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta inganta tazaranta, inda ya koma maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan mintin, wanda hakan na nuni da cewa tabbas Arsenal fa yanzu kan ta zakuɗa kuma ta zakuɗo, duba da cewar a wannan mataki ba wani takamaiman rawa suka taka a wannan karawa, amma duk da haka sun samu sakamako. Abu ya kyau, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Za mu dubi bayanai shi ma daga wannan kara. Kafin mu tsallake waɗannan bayanai gabaki ɗaya, mu dubi wasanni da ake shirin fafata. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, akwai wani karan batta mai ɗumi da misalin ƙarfe 3, karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da wato Crystal Palace a filin wasa na Selhurst. Za mu dubi bayanai daga wannan kara. Eh, ƙwarai da gaske za mu dubi bayanan dalla-dalla daga wannan kara. Kafin mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da wato abokiyar karawanta na Deportivo Alaves a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san akwai wasu kalamai da Karim Benzema ya yi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na samo abin da nake so in samu ƙwarai ku da gaske, tunda mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Real Madrid shi ma an masa wannan tambaya na kalaman Karim Benzema a ganawar Benzema da manema labarai, da kuma shi ma Alonso lokacin da yake gana da manema labarai a shirin ƙungiyar ta Real Madrid na tunkarar karawanta da wannan ƙungiya ta Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan idan ka kwantar da hankalinka insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Amma kuma dole mu faro daga gasar ta cin kofin La Liga ne ma kawai. Babu yadda muka iya. Duk da akwai bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma gasar cin kofin La Liga nan ne hankalinmu zai karkata a daidai wannan lokaci. Ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, karawanta da abokiyar karawanta na wato menene sunan su ne maka, Osasuna. Ka san mai tuna min wasan da suka bar a shekarun baya bayan nan. Ka san farkon kakan wasan Hansi Flick na farko, kakan da ta gabata kenan a sansanin Barcelona. A wannan kakan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ita ce ƙungiya na farko da ta taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin mai horaswa a gasar cin kofin La Liga, inda suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona har da ci 4-2 idan ba kuskure nake ba. To a wannan karan, yanayin da naga suna tare gida a wannan kara.
Da irin rawar da Ante Budimir da shi da Victor Munoz suke taka, na yi tunanin sun zo da wani shiryayyen kulli ne a ƙasa wanda za su tada wani bom a wani minti a lokacin da ake ci gaba da taka wannan wasan. Amma Joan Garcia, ka sani, ba wani yadda zai yi ba. Ka san 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna da kurakuransu da suke tafka, amma Joan Garcia ba zai taɓa yadda a shuka masa wata tsiya a cikin wannan raga nasa ba, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. To shine bayani, amma a wannan wasan na gaya maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna ta tare gida ne da kyau sosai sosai. Sun lissafa ababen su 100%. Tare gida, yanayin yadda suke da kuma satar gida da suke saka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, abin sai ma ya burge ka. Amma ƙwallon da wannan ɗan wasan ya zira, Ferran Torres ɗin nan, ka wannan ƙwallon ne to ba dai abin faɗa. Satar gida kan akwai satar gida a wurin, amma ka san me abin da ya dame ni shine ko bayan an buga wannan bugun kusurwa, tunda kwana ne aka samu a nan ne aka manto, na ga Lamine Yamal ne a satar gida ko ɗan wasa Ferran Torres ne ma, ɗaya daga cikin su. Bayan nan ƙwallon lele gaji nawa aka da ita a nan wurin, ba ni in baka da aka yi nawa da aka yi da guda nawa aka a cikin wannan lungun gabaki ɗaya. Me kai alƙalin wasan da ke na'urar VR yayi dogon bincike, yayi wani waiwaye adon tafiya koma can baya, lalle lalle sai da aka binciko aka ga cewa akwai wata satar gida wanda aka manta da shi gabaki ɗaya. Wannan da an kai harin zira ƙwallo da ba a sha ba ma dai shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Amma ƙwallon da shi Ferran Torres in ya zira shine abin da yasa aka yi ta wannan dogon bincike, kuma a ƙarshe aka gano cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wannan ƙwallo nata ba wato halaliyar ta bace, haram ne ƙwarai da gaske, shi sa aka ƙwace ta. Kasan ana cikin buga wasan, Elias Awwal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ana 1-0 ya ce 1-1 za a tashi. Hassan Kesan yake 2-1, ni kuma nace musu 3-1 ma gabaki ɗaya. A ƙarshe an warware ƙwallo wanda ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Osasuna ta warware wata ƙwallo guda ɗaya a wannan kara. Elias Awwal ya fara hayaniya, aka ce to an kar ƙwallon, akwai laifi a wannan wurin. Daga nan har yanzu ba mu san ina shiga ba. Ba laifinsa ba ne, yanayin abubuwan ne suka zo a haka, ababen sai a hankali, ko shakka ba. Amma fa alhajin Allah, maganin gaskiya shine bayan hutun rabin lokaci mai horar su Hansi Flick da ƙungiyarsa ta Barcelona sun farfaɗo ƙwarai da gaske. Farfaɗowar duk ɗan takaitacce ne, amma kuma irin waɗannan wasannin da ya zama da cewar an ɗaure ababe, ba abubuwan da kai tsammanin samun sa haka suka zo maka ba. Don haka zaka nemi wata ƙofa ne ko wani ɗan ƙaramin abin da zai baka rinjaye domin ganin cewar ka aiki ga kai ma ta hanyar da dace, ka kuma tallafa ƙungiyar ka tare da cututa daga kowane ƙalubale da take fuskanta. Ka san kullum ina bayani a nan, zan zo na in ce muku Raphinha, Raphinha, zan ce muku Rufa'i dan ƙwallo ne mai matuƙar muhimmanci, zan ce muku yana dawowa lissafi za ta sauya, yana dawowa lissafi za ta kammala, Barcelona za ta koma matakin taka gani. Na ji mamaki da na ga tun kara da Chelsea da ya shigo buga mintuna 15, kuma shi mutum guda ɗaya ya bada wato ya kai harin zira ƙwallo da mai tsaron ragan Chelsea ya ture. Tun daga wannan lokacin har yanzu Barcelona ko kunnen doki ba ta yi ba, balle ai maganar rashin nasara. Dan ƙwallo mai muhimmanci kenan, ina ga maka. Dan ƙwallo mai muhimmanci, ababen da yake ba ƙungiyar ne da yawa. Shi yasa ake ganin tabbas idan yana nan yana ka sauƙi dangane da ababe daban-daban a daidai wannan lokaci. Kaga ƙwallo na farko da ya zira, wannan zunzurutun iyawa ne. Hasali ma fara wannan wasa da ya faro ta a minti wato a gurbin lamba 10 ne. A 10 ya fara bugo ta, billahi lizi. Ya buga ta a 10, Rashford a ɓangaren wato hannun hagu, dan wasa Lamine Yamal a ɓangaren hannun dama. Haka aka buga ta. Da Ferran Torres a gurbin lamba 9. Shi dai yana buga ta a 10 ne, haɗa dama muke ƙoƙarin zira ƙwallo a raga, ka kuma ƙarshe yanda ya zira wannan ƙwallon raga. Ni abin da yake burge ni da Raphinha shine ko yanda yake dukan ƙwallo, na ga maka abin yana mun kyau. Yana burge ni idan ya lashi ƙwallo malam, za ka yi tunanin wani abu ne. Kaga yadda ya amfani da dabararsa, ya saka kafansa a jikin ƙwallon gabaki ɗaya, kuma ba ta ce mata ga can inda zaki je ki shiga. Ta je kai tsaye ta yi biyayya kuma ta saka kanta a wannan wurin, shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. A mintin da Barcelona take buƙatar ɗan wato ƙwallo ne, ɗan wasa Raphinha ya zira ƙwallo a wannan kara, ko shakka babu. Daga nan kuma ka sani magana ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ta takawa Barcelona birki, abin fa ba zai yi ba gaskiya. Daga nan ɗan wasa Raphinha ya ƙara ƙwallo ta biyu, wanda hakan ya tabbatar da cewa yanzu haka Raphinha ya zira ƙwallaye 60 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar a wato tarihinsa na buga wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Ƙwallo 60 da yawa fa, musamman ɗan ƙwallo irin Raphinha da a wani mataki ma korarsa ake, ana tafi kawai ba a buƙatar sa. Gaskiya ƙoƙari da kakan da gabata zuwa wannan lokaci, Raphinha ya ba da gudunmawa Barcelona 100%, sai dai kawai a jinjina masa. Wala sai dai kawai a jinjina masa, amma ya yi ƙwallo kuma yana kan murza ta ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Barcelona yanzu haka dai a wannan kakan wasan, a wasanni da ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, an bayyana cewa da kakan da ta gabata ma zuwa yanzu Barcelona ta zara ƙwallo a wasanni 37 a jere yanzu haka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Wasannin gasar La Liga zalla sun zura ƙwallo a wasanni 37 a jere. Eh to, iyawa ne wannan ma gaskiya. Dan ka san wanda bai iya ba zai iya yin ta akai akai ba. In ka iya ne kuma zaka ɗauki abin a ƙaramin abu kawai ka yi ta akai akai, shikenan magana ya riga da ya ƙare a wuce wajen. Amma dai a wannan mataki, ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona maki ukun ta asusunta. Rafinha, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa yanzu lokaci ne da ya kamata 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona su mai da hankali 100% tare da mai da hankali kuma a karan kansu, ba wai akan abin da yake faruwa a wani wuri ba. Yace idan har suka yi aikinsu da hanyar da ya dace, babu abin da ya dame su da abin da wani ke a wani wuri, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Ya bayyana cewa tabbas wannan nasara nasara ce muhimmiya a cewar ɗan wasa Rafinha, kuma ya tabbatar da cewa nasarar zai ba su ƙwarin gwiwa domin ci gaba da tunkarar wasanni, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Na gaya maka bayani guda ɗaya shine kawai kusan yana maimaita kalaman, wato menene sunansa ne ma ni ko a daidai wannan lokaci, kalaman mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick. Ka san shi ne ke ta bayanin cewa su mai da hankali a karan kansu, su ga menene abin da za su iya, su ga irin rawar da za su taka, ba abin da zai canja. Kwarai ko da gaske, gashi shi ma ya faɗa, ya ce tabbas hankalinsu ya kamata ya karkata ne akan kansu, kuma shi ne abin da ya dace. In har kai kana aikin ka, ba ruwanka ma da sakamako ne, duk ka ji labari a wani wuri, wallahi sai dai a baka labari a wani wuri kawai, amma ba abin saboda dama menene damuwarka? Kai ma ka samu sakamakon kuma kana samun ta. Flick a nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya jinjina rawar da jerin 'yan wasan suka taka, inda ya bayyana cewa rashin zira musu ƙwallo da baya ba a wannan kara abu ne wanda ya kasance mai muhimmanci, kuma ya ji daɗin haka. Hansi Flick ya bayyana cewa sun samu mallakin ƙwallo kashi 80, wanda hakan ya nuna tabbas ana iya karɓar ƙwallo a hannunsu a kodayaushe a kai musu harin zira ƙwallo, amma kuma sun tare gida da kyau duk da ƙofa da suka bayar ƙwarai da gaske domin ganin cewa an ba da dama an zira musu ƙwallo a raga, kamar yadda mai horo sun ya bayyana, inda tabbas ya bayyana cewa 'yan wasan sun yi ƙoƙari kamar da waɗannan bayanai suka nuna. Flick ya tabbatar da cewa dole ne ya yaba ɓangaren La Masia a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona, saboda 'yan wasa da suka fito da su kuma suke tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu. Ya bayyana sunan matashin ɗan wasa wato Pau Cubarsi a sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, ya bayyana sunan Lamine Yamal da sauran jerin matasan 'yan wasa da suka tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta kai ga gaci a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Osasuna kan ta wuce ta wuce alajin Allah, amma kuma akwai karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a ƙarshen mako mai zuwa, wanda shi ma wani gwaji ne mai na musamman ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona, tunda in ka duba teburin zaka ga Villarreal tana lallaɓa gab da gab tsakaninta da Barcelona, gab da gab tsakaninta da sauran manyan jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Baba na gama gaskiya, wallahi bacci nake ji dan bala'in da tashin hankali kenan. Amma ka za mu ci gaba da gara, bari mu je kawai. Bari mu je yanzu mu dubi karawar Real Madrid kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves, tunda muna ƙasar Spain, yayin da muka nausa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai mun tafi da tafiyar mu. Amma kafin sannan bari mu karɓi wannan sako daga shagon Alhaji na Allah AB Investment, wanda daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta tunkari abokiyar karawanta na Deportivo Alaves a yunƙurinta na ganin kyauta da matakin nasara a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma dukkan gasanni. Tunda yanzu Barcelona ta ba su tazarar maki 7 yanzu haka a saman wannan teburi. Bayan nan an doke Real Madrid a wasanni biyu a jere, kamar yadda ka sani, tunda Man City ta tattaki har gida ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kwarai ku da gaske, a nan aka barje wannan kara. Yanzu haka dai Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, idan ka duba zaka ga suna da nasarori 5, kunnen doki 3 da rashin nasara guda 7 a wasanni 15 da suka fafata. Kakan da ta gabata, ƙungiyar ta karkare a mataki na wannan 15 ɗin. Kaga suna ƙoƙari na ganin sun inganta wannan gurbi ne na 15, inda suke fatan karewa a mataki mai kyau a gasar ta cin kofin La Liga. Wasansu na ƙarshe da suka fafata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna ta kwance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves ta samu nasarar doke Real Sociedad da ci ita mai bashi. Wanda wannan duk mun sani abu ne da ka iya ƙara nasara mai kyau wa ƙungiyar kwance ƙara ƙwarin gwiwa mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves ɗin a wannan kara. Kuma gashi suna ƙoƙari a gidansu. A gidansa a wato wasanni da suka fafata an bayyana cewa sun kwashi maki 14 tare da kunnen doki guda biyu kacal, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Wanda hakan ya nuna maka cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta wato menene sunansu da Alaves ɗin suna ƙoƙari na ganin cewar sun Wato tare gidansu tare da taka rawar gani a gaban magoya su, ko shakka babu. Kuma gashi Madrid ziyara za ta kai musu wannan filin wasan, amma wannan kakan wasan har ya zuwa yanzu babu wata ƙungiya da take da tarihi mai kyau a wajen gida ƙwarai da gaske a gasar La Liga kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kwarai ku da gaske, tarihin ta mai kyau ne a gasar cin kofin La Liga a cikin gida da ma wajen gida har yanzu. Kuma har yanzu ba ta ƙungiyar da ta kai Real Madrid taka wasanni a wajen gida da kyau kamar da alƙalmar ƙididdiga suka bayyana. To yanzu dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid rabanta da rashin nasara a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gaban Mugaba ana maganar watan Oktobar 2018 ne. Amma kuma Real Madrid yanzu haka tana gwagwarmaya ne. Komai na iya faruwa. Wasannin da suka gabata guda takwas, Real Madrid din nasara biyu kacal take da shi, wanda abu ne a sansanin Real Madrid za su ce maka ba za su taɓa amincewa da haka ba. Amma karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City abu ne wanda ka iya kasancewa mai kyau ga mai horaswa Xabi Alonso, wanda yana iya cewa to shikenan, mu ɗora daga nan. Mu ɗora daga wannan kuzari da kuka saka, nagarta da kuka saka kuka taka ƙwallo, mu koma matakin yadda za a yi domin ganin cewar wannan rawa an maida ita ga samun nasarori a wasanni. Xabi Alonso yanzu haka ko ya ƙi ko ya so yana matsin lamba gaskiya, saboda ana buƙatar sakamako a irin waɗannan manya-manyan ayyuka a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Kaji a filin wasa na Camp Nou ɗin nan, ko in ce tabbas a Camp Nou ne, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ihu suke yi, wato suna faɗin cewar tabbas ba wanda suke so sai Xabi Alonso mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ci gaba da zama a sansanin wannan ƙungiya. Abin da suka bayyana kenan. Nace ban ga laifin ku ba, saboda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana kwafsa, kuma tabbas kuna ganin a ƙwaryan tonku tun da gashi yanzu kun ɗare saman teburi da tazarar maki 7. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, ku jira martanin mu a daidai wannan gabar. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an bayyana cewa ya bar ɗakin gana da manema labarai a fasace. Gana wanda ya da manema labarai a shirin tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves ɗin ya fusata, saboda duk tambayoyin an karkare su ne akan matakin makomarsa da kuma yadda wato Alvaro Arbeloa na ƙungiyar ta Real Madrid zai karɓi aikin horas da ƙungiyar idan aka sallame shi, kamar yadda waɗannan tambayoyi suka nuna. Nake ko ni ne raina zai ɓaci in ban yi zagi ma zan daki teburi kan gaskiya. Yawa zan daki in maka ta Ronaldo. Ronaldo ana tambayansa wai baya ƙoƙari a wajen gida. Baya ƙoƙari a wajen gida. Ronaldo ya tambayi mai tambayansa. Yace masa tun da ya dangana ƙasar Spaniya lokacin farko farkon komawarsa Madrid, ya ce tun da ya dangana ƙasar Spaniya a gaya masa wani ɗan ƙwallo ne ya kai shi zira ƙwallo a wajen gida a gasar cin kofin zakaru. Ya gagara faɗa mutumin. Ronaldo daga nan ya tashi ya tafi abinsa, ba bai ƙarasa gana da manema labaran ba. Aka nuno Zidane kawai na dariya dan suna zaune ne tare a wajen dama. To ka dai ji in ƙwarai ku da gaske. Ka ji bayanin yadda yake. Shi ma Alonso ya fusata a daidai wannan gabar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kafin ya fusata ya fice daga ɗakin gana da manema labarai ɗin, Xabi Alonso akwai bayanai da ya bayar masu muhimmanci. Kamar bayani kan wato raunin Kylian Mbappe, ya tabbatar da cewa Mbappe ya murmure ya kuma dawo tare da shirinsa domin ganin cewa ya koma fagen daga wajen taka wasanni. Amma kuma sai a ranar Lahadi nan ne za su yanke hukunci shin wato ɗan wasa Kylian Mbappe zai taka wannan wasa ko ba zai iya ba. Alonso dai a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske, duk da raunuka da ƙungiyar ta Real Madrid take fama da shi da 'yan wasan da aka takatar, duk da haka ba za ka yi tsammanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi nasara a wannan kara gaskiya. Ya kamata su yi nasara ne duk wuya duk rintsi a cikin wannan kara na ga maka. Duk bala'i kada su kuskure zama da cewa an fito, in kuma suka kuskure suka ɗauki wani abu ba nasara ba, to zancen da za mu yi guda ɗaya shine maganar gasar cin kofin La Liga ta ƙare. Dan shi da kansa Alonso ya bayyana cewa tabbas Madrid tana da isasshen nagarta na jerin 'yan wasa wanda za su iya kama ta nasara ƙwarai da gaske kamar yadda ya bayyana. A san yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙungiya ce da baka da tabbacin abin da zai faru, amma akwai kalaman ɗan wasa Benzema, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda aka tambaye shi wai shin menene yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta rasa, ya ce mu'amala mai kyau tsakanin jerin 'yan wasan ta na gaba mutum huɗu. Ya bayyana cewa dole ne ɗan wasa Kylian Mbappe ya fahimci cewa shi ba ɗan ƙwallo ba ne mai haɗa damammaki, zura ƙwallo shine aikinsa. Yace dole ne Jude Bellingham ya fahimci cewa shine mutumin da zai haɗa damammaki wannan ƙungiya a tsakiyar fili ya kuma zura ƙwallo raga. Ya bayyana cewa dole ne ɗan wasa Vinicius Junior ya gane cewa shi ba lamba shida ba ne, tabbas ɗan wasan gaba ne shi, kamar yadda Karim Benzema, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya bayyana. A bayanansa fa kenan. Yake to ka gani, mu'amala mai kyau a filin wasa da fahimta shine abin da muke ta bayani na cewa tabbas tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suna fuskantar wani ƙalubale yanzu haka Na ganin cewa sun samu kansu, sun samu haɗaka na abin da mai horaswa Xabi Alonso ya kawo wannan ƙungiya daidai wannan lokaci. Alonso, ko in ce Karim Benzema, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin, ya bayyana cewa tabbas mai horaswa Xabi Alonso mai horaswa ne wanda ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci ba wani abu da zai iya face ya saka waɗannan 'yan wasa a filin wasa, ya gaya musu abin da yake buƙata gabaki ɗaya. Yake tabbas abin yana da mugun wahala a cewar Karim Benzema a daidai wannan lokaci, saboda me? 'Yan ƙwallon Real Madrid ɗin gabaki ɗayansu taurarin 'yan wasa ne, kuma kowa yana da abin da yake so, yana da wanda baya so. Abin da Benzema ke ƙoƙarin bayani kenan a wannan gana da manema labarai. Ya bayyana cewa dole ne kowane ɗan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya fahimci cewa tabbas a daidai lokacin da ake taka wasanni akwai na gaba da shi. Ya bayyana cewa akwai ɗan wasan da yake gaba da 'yan wasa a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ya sani cewa tabbas wannan mutumin kowa ya kamata ya amince cewa ya sha gabansa. Yake to a nan ne mataki na maganar mu'amala a filin wasa, fahimta a filin wasa, magana a filin wasa ya kamata ya shigo lissafi. Yace amma babbar matsalar a halin yanzu shine kowane ɗan wasa a daidai wannan lokaci ya ki ya amince cewa akwai wanda yake gaban su a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, a cewar Karim Benzema a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa tabbas dole ne kowa ya fahimci haka kuma ya gane cewa akwai na gaba da shi. Abin da Benzema ya faɗa kenan. Yace tabbas hakan yana faruwa da 'yan wasa da dama, musamman idan suka kasance taurari kuma ƙungiyar da take ɗauke da taurarin 'yan wasa. Yace amma abu ne wanda zai kasance mai kyau idan har ya zama cewa ka fahimci akwai na gaba da kai wanda ya fi ka zara ƙwallaye, ya fi ka bada guduma a cikin sansanin ƙungiyar, kuma dukan ku 'yan wasan gaba ne, a cewar ɗan wasa Karim Benzema, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace to daga nan in har aka gane wannan, to shikenan za a samu sauƙi dangane da ababe. Yace in har mutane suka amince da cewar tabbas wannan bayani haka yake. Yace ko shi ɗan wasan da ake ganin ya fi kowa zira ƙwallaye bai isa ya taka wasa shi kaɗai ba, ƙungiya ce, don haka zai buƙaci tallafin sauran togar 'yan wasan. Shi yasa yake maganar wannan mu'amala da kuma fahimta a tsakani tare da maganganu a daidai lokacin da ya dace a tattauna, a cewar Karim Benzema. Benzema bayyana cewa wata matsala kuma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shine rashin gogaggun 'yan wasa. Yake an rasa mutum ɗaya da zai iya tashi ya tunkari Karim Benzema, ko ce ya tunkari Kylian Mbappe, Jude Bellingham da Vinicius Junior, ya gaya musu cewa ga abu da yake faruwa a wuri kaza, ya kamata mu samu maslaha a wuri kaza, ya kamata a samu sauyi a wuri kaza, ya kamata a yi wannan, a yi wancan, saboda za a samu sauƙi. Abin da ya bayyana kenan in ƙwarai ku da gaske. Yace tabbas wannan abu yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta rasa shi. Amma da aka tambayi Alonso, ka san me gwaskan na ya ce? Cewa ya tabbas a daidai wannan lokaci Madrid tana mataki na ƙalubale, amma kuma tabbas bayan sun warware da ƙalubalen za su da matakin taka rawar gani, kuma ababe za su kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dabara kenan, haka ake yi. Ba ansa tambayar kai tsaye, sai dai ka bada ansa kawai ka gudu wa tambayar saboda kar ka ta kawo wani tashin hankali, ka faɗi abin da manema labarai za su samu damar sayar da jaridu. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Yawa, amma ka fahimci bayanin Karim Benzema nan, gaskiya yake faɗa. Kuma na gaya muku a nan, ba na so in kira sunan kowa, amma na yi bayani in har akwai ɗan ƙwallon da kai kana cin 40, kakanka da kuma taka rawar gani an kame cin 40, kana cin 20, kai kakanka da ka taka rawar gani an kame cin 40, an kana gaba da kai, haƙuri za ka yi kawai ka masa ƙwallo, shikenan, ba ma wani dogon zance. Yawwa, kamar yadda ya faɗa, Bellingham ya fahimci cewar shi aikinsa haɗa damammaki ne, Mbappe ya gane cewar zura ƙwallo ne nasa, Vinicius ya fahimci cewar shi ba lamba 4 ba ne a wannan tawaga ko lamba 6 ba, aikinsa shine buga ƙwallo a matsayinsa na ɗan wasan gaba ta gefe. Yace to za a samu sauƙi a cikin sansanin wannan ƙungiya gaba ki ɗaya. To amma sun fahimta za su yi hakan ne? Ni na abin da zaka tambayi kanka, dan a kwanakin bayan nan mun ga hakan ne. A to Allah ya sa dai karawar ƙungiyar ta Real Madrid da Manchester City ya ka sauƙi wa mai horaswa Xabi Alonso, tunda tabbas mun ga ababe da dama da ya kamata ce a ɗauka. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji zancen da ake a saman teburi a halin yanzu kafin mu dubi Chelsea da Liverpool mu kuma karkare gaba ki ɗaya. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, dama gaskiya alhajin Allah, wannan karawan ya burge ni 100%. Eh, ƙwarai ku da gaske, saboda an saka magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun riƙe zuciyarsu a hannu bayan an tara musu ruwa a cikin wannan zuciya gaba ki ɗaya a wannan wasa da suka murza. Amma a ƙarshe me ake buƙata? Maki 3. Arsenal ta yi ta kwashi maki 3 a cikin wannan kara. Ka san me? Wannan wasan ba ya kasance wani wasa da Arsenal ta taka rawar gani ba ne musamman ta kuma warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ɗin ba gabaki ɗaya gaskiya. Wasa ne wanda ya kasance a ɗaɗɗaure ma aka buga shi, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ban san me ya faru ba. Ta.
Ta gagara shiga mataki na gaba, ta gagara ɗaga rawar da take taka a wannan kara har ma bayan hutun rabin lokaci gabaki ɗaya. Mintuna 45 na farko ba, Arsenal bata kai harin zira ƙwallo da mai tsaron raga ture ko guda ɗaya ba. Ba harin zira ƙwallo gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Ba harin zira ƙwallo ko na minti guda, amma kuma tabbas menene abin da ya faru? Sun sauya bayan hutun rabin lokaci. Ka san irin waɗannan wasannin, gama gaskiya, irin waɗannan wasannin da kake renawa, kana ganin cewa ba ya kamata mu doke su, sai su zo su yi taurin kai. Amma duk da haka kuma ku doke su, irin su ne zaka tuna idan ka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, zaka ci kai, akwai wani wata fa da aka zo mun sha wuya, watan Disamba. Mun je mun buga wasanni uku a wajen gida duka babu sakamako. Mun da gida kara da ƙungiyar ƙwallon kafa suna ƙasan teburi, ana ta bayani sun warware wa manyu aiki, mu ma za su kwance manyu sun warware musu aiki, mu ma za mu warware musu. Sai kuma lissafin ya zo sauya gaba ki ɗaya. Ka san akwai ranar da dama dole, musamman idan kana takarar neman lashe gasar cin kofin league, za ka yi gwagwarmaya. To abin da Arsenal take fuskanta a halin yanzu kenan, ko shakka babu. Amma kuma nasarar dama da kake samu a irin wannan lokacin shine abin da zai kasance bambanci tsakaninka da sauran ƙungiyoyi, saboda kowa yana fuskantar nasa irin wannan tashin hankalin, ko shakka babu. Irin wannan nasara yana iya inganta kuzarin ƙungiya, yana iya inganta ƙwarin gwiwar su ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun inganta ababe tare da tafiya ta hanyar da ya dace. Ni in gama gaskiya ko, bayan Arsenal ta zira ƙwallo na farkon nan, duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ba su iya komai ba, ba abin da Wolves suka iya, suna cin kansu har sau biyu a wasa guda, ana cin su, haba da Allah. Bayan da aka buga wannan ƙwallo, ko ce bayan da Arsenal ta zira ƙwallon ta na farko a wannan kara, ana ƙwallon ana ƙwallon, nace kai, anya Arsenal kuwa wannan ƙwallon ɗin zai kai ku ga gaci? Tun da daɗewa nake jira an ga ya sako su Mikel Merino sa dan kasan Arteta yana buƙatar ceto, in dai Merino baya wannan kara shi yake saka shi. Ya tsomo Mikel Merino, ya tsomo Leandro Trossard. Muna jira mu ga menene abin da zai faru. Ina alhajin Allah, ina abubuwa suka kiwa. Amma Gyökeres ɗin nan kan me amfanin sa ne dan Allah? A ni da tambaya ne, Gyökeres ɗin nan kan me amfani tsakani da Allah ne? To ai kai da ka ji buga minti 80 kafin ya kai da zira ƙwallon sa na farko, wanda wannan ba mai tsara ga bai ture ba, waje ta fita. Wallahi na ga maka. To nan sun saya wani damuwa ne ba gaskiya. Ina ga scraps gaskiya. Ya kamata su mai da shi kasuwan yan gwanjo, a samu a yi gwanjansa kafin abubuwa su rincaɓe gaskiya. Amma na ga maka a wannan karan, baya da Arsenal ta zira ƙwallon ta na farko, na ce to yanzu dama ne ya kamata su fito domin ganin cewa sun riƙe wannan wasa, mu ga ya ne abin zai kasance. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta nuna bajinta gaskiya, saboda fitowa suka tunkari Arsenal ɗin, suka tashi musu rubdugu, suna ta bani in baka a gaban akwatin yanayin 18, suna ƙoƙarin zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin a wannan wasa. Dama ɓangaren tsaron baya da ake ta buga dai ana lalaba, duk da Saliba ya dawo, ga ɗan wasa Piero Hincapié, ga wato menene sunansa, wannan lamba biyu da yake buga musu, Benjamin White, duk da ya samu rauni, amma duk da haka suna da isasshe dama na tuwaga wanda ya kamata a ce sun tare gida da kyau a wannan kara. Amma Wolves ta ƙi yadda, suka yi ta kai har har sai da Tolu Arokodare namu na Super Eagles ta Najeriya ya dasa ƙwallo ɗaya da ka, wanda hakan ya tabbatar da cewa an warware wannan ƙwallo gabaki ɗaya. Daga nan kuma Arsenal sun burge ni, sai suka fito suka tafi neman wasan kawai. To me ya abin da ya rige dama babu. Ya ka fita ka je neman wasa kawai. Suka fita suka je neman wasa, kuma a ƙarshe suka samu wannan kara wanda buƙatar su ta biya gabaki ɗaya a wannan wasa, sakamakon cewar maki uku ake buƙata. Kamar yadda ga maka, ba wani rawa suka taka ba, ba irin Arsenal ɗin da muka saba kallo ba ne, amma kuma sun kwashi maki uku. Ka san a bayanan da Arteta yi, akwai wani kalamai da ya wanda tabbas ya maida ni kan bayanan da ne a wato faifan bidiyon da ya gabata. Duk da ya nuna jin daɗinsa 100% na irin ƙarfin tunani da 'yan wasan suka nuna domin ganin cewa sun karɓi ƙwallo daga hannun abokan karawa, sun kuma taka rawar gani a wannan kara tare da samun nasara ga baki ɗaya, kamar yadda bayanan ya suka bayyana. Amma mai horaswan ya bayyana cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana buƙatar ta sake sauya ababe ne gabaki ɗaya. Yace yanzu dole ne zai ba da dama wa 'yan wasan su tafi su je su sha iska na aƙalla kwanaki 2 kafin kuma su dawo, wanda yana ganin cewa hakan zai taimaka 'yan wasan wanda suka yi ɗan yi bacci saboda gajiya su ɗan farfaɗo, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace daga nan kuma sai su shiga shirye-shiryen tunkarar mako mai tsayi da ke gaban su, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace wani lokaci idan baka atisaye, to akwai ababen da 'yan wasan ka suna iya manta shi, su manta ma da labarinsa gabaki ɗaya, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Abin da ya faɗa kenan. Yace amma kuma a daidai wannan lokaci Wannan wato lokaci da aka shiga na bikin Kirsimeti, suna buƙatar taka rawar gani akai-akai saboda suna so su kasance a saman teburi bayan wannan dogon lokaci da za a ɗauka ana murza wasanni akai-akai, kamar yadda Mikel Arteta ya bayyana. Kaga wannan maganar da ya na cewar ba su atisaye, ka san faifan bidiyon da ya gabata na faɗa haka. Saboda rashin atisaye da Arsenal take, saboda ana ɗaga kafa, saboda an ce raunuka sun yawa, yasa shi ma yake ɗaga kafa. To kaji da kansa ya faɗa ce saboda rashin atisaye ana iya manta wasu ababe, kuma da alama sun manta, saboda yanzu wasannin su guda shida da suka gabata, ina ga an zira musu ƙwallo a biyar daga cikin waɗannan wasannin. Ba Arsenal ɗin Arteta ba kenan na farkon kakan wasa. Wato shi ne, amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da mai horaswa Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. Tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal maganar raunuka, tabbas kaga William Saliba ya dawo, amma ɗan wasa Benjamin White ya tafi. Benjamin White ya tafi. In ƙwarai kuwa Benjamin White ya tafi, wanda shine rauni na 20 da Arsenal ta samu a wannan shekara na 2025 kacal. A 2025 nan kaɗai kacal sun samu rauni 20 daban-daban na jerin 'yan wasa daban-daban a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Za dai mu jira mu gani yadda abin zai kasance ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kai, mu je sansanin Liverpool, tunda yanzu ka ji magoya bayan Liverpool sun fara zance, sun ce Premier ma lashe ta za su yi. Jamil B. Adam da shi da Abba sun ce Premier ma lashe ta za su yi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu nasararta na farko a wato filin wasa na Anfield tun ranar 1 ga watan Nuwambar shekara ta 2025. Kaga ana zancen wata guda kenan da ɗori, kusan kwana 40 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool rabonta da samun nasara a wannan filin wasa, sai a wannan karan da suka nemi afuwar Muhammad Salah kuma suka samu wani ɗan ɓangare, wato wancan wani ɗan ustazu, ƙaramin ustazu ne, Hugo Ekitike, taɓa zare har sau biyu suka samu nasara a wannan kara. Kasan an shiryo ta fa, an shiryo ta, kasan shi Allah ba ruwansa. Yawwa, duk wanda aka zalunce shi tabbas za a bi mar haƙƙinsa. Ana zaune zaman lafiya a ce an yi sulhu da Salah ya dana zanne abinci. Ɗan wasa Joe Gomez ya tafi rauni, shikenan. Allah ya ce to Salah, dama ga damar ka na jiran ka take, kuma gashi ta same ka. Babana, tun da Salah shiga wannan kara ya sauya akalar wasan gabaki ɗaya, na ga maka. Ka san makon da ya gabata yayi bayani wa manema labarai a wato tsukukun lungu da ake bi na ganin an shiga ɗakin canjaka a filin wasa na Elland Road. A wannan karan da ya fito ma dariya yake, manema labarai suna tambayar sa ya zai magana ne, yake musu ba shi da abin faɗa, ba shi da abin faɗa, saboda ƙwallon an riga, ko in ce maganganun an riga an yi sa a filin wasa ne, na ga maka. An riga an yi maganganun a filin wasa, duk da Salah ɗan ɗauki lokaci kafin ya shiga cikin wannan kara samu daidaiton da ake buƙata, amma fa daga nan ɗan wasan ya taka rawar gani ko shakka babu, wanda har an kai ga matakin da aka karkare wannan kara, mai horas ɗan wasan ƙungiyar Arne Slot yana bayyana cewa babu wata matsala tsakaninsa da fitaccen ɗan wasan nasa a daidai wannan lokaci. Na ga maka tun da Salah shiga cikin wannan kara gabaki ɗaya, shine mutumin da ya mamaye wasan, shine mutumin da ya fi kowa haɗa damammaki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shine mutumin da kamar yadda bayanai suka tabbatar ya haɗa damammaki guda biyar, ya sha gaban kowa, duk da bai buga mintuna cikakku 90 kamar yadda kowa murza ba. Ya fi kowa taɓa ƙwallo a wato ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, wato ɓangaren ƙungiyar ta Brighton and Hove Albion a wannan kara da suka yi ƙwarai da gaske. Dan wasan ya nuna cewa tabbas a mintin ƙarshen nan da ya samu dama barar da sauransa bai kammala dawowa ba tukuna, amma akwai ababe masu kyau wanda idan ka gani a wannan kara zaka tabbatar da cewa Salah fa idan ya dawo daga gasar cin kofin nahiyar Afirka, Liverpool tana iya samun ɗan ƙwallo mai cike da ƙwarin gwiwa, musamman idan har ya taka rawa a wannan gasa. Kwarai kuwa, in dai taka rawa, tabbas za su samu ɗan ƙwallo mai kyau wanda zai dawo domin ganin cewa ya tallafa musu 100% a daidai wannan lokaci. Ka san wannan tallafin zura ƙwallo da ya ba Hugo Ekitike, ƙwallon da ya saro Hugo Ekitike daga bugun kusurwa ya dasa ta da ka, ƙwallo ce wacce ta kafa tarihi a birnin Merseyside a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ya zama ɗan wasa na farko a tarihi wanda ya sha gaban Wayne Rooney wajen ba da gudunmawar ƙwallo ƙungiya ɗaya. Wayne Rooney ya ba da gudunmawar ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wato har guda 267 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Salah yanzu ya sha gabansa, ko ce 276. Rooney bayar ya ba da 276. Shi ko ɗan wasa Muhammad Salah yanzu ya ƙara guda ɗaya akan wannan, inda lissafi yakan kama 277 bayan wannan tallafin zura ƙwallo da ya ba Hugo Ekitike, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Yanzu haka Salah a wasanni 302 da ya murza Liverpool, ya zura ƙwallo a gasar ajin Premier 188, ya kuma ba da tallafin zura ƙwallo 89 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To idan ba wani abu ka sha ba tsakani da Allah, Ba mai sunansa Karaka. Saboda Allah, in dai ba wani me zai saka kalli irin wannan ɗan ƙwallon ka buɗi baki ma kana magana a kansa? Rasar kunya ne ba. Raka ji fa lambobinsa, wasa 302, gudumar ƙwallo da ya bayar jimilla a gasar ajin Premier zalla 277. Haba malam, ai a duba iyalan gidansa gabaki ɗaya, jami kan ƴan danginsa gabaki ɗaya duka, a ɗauko ƙwallon da suka ci tun da suka fara ƙwallo a lissafa, ba wanda yake da ƙwallo 277. Billahi azim, mutumin da tarihinsa shi ma da ya buga ƙwallon ƙwararrun mai rabo ne dai a irin wannan zamanin ba zai buga ba dai, ko da ce na irin su Najeriya, babu abin da zai na ga maka, ba wata tsiyar da zai tsinana musu. Hato Salah shine mutumin da za mu magana kansa ba na ga maka. Yawa ba ma abin da ya dame mu gabaki ɗaya da al'amarin kowane ɗan wasa bayan Muhammad Salah a cikin sassanin wannan ƙungiya. Saboda namu ne shi, gaskiya namu ne 100% na ga maka. Liverpool ɗin ne, duk da cewa a wannan karan kuma du ta kwashi maki 3, wasa ne wanda ya kasance ba a zira mata ƙwallo ba gabaki ɗaya. Gashi kuma ɗan wasan ta na gaba Hugo Ekitike ya taɓa zare kuma du har sau biyu a wannan kara. Kasan makon da ya gabata kara da Leeds ƙwallo biyu a raga. Wannan karan ma ga ƙwallo biyu a raga. Wanda hakan ya nuna wa Alexander Isak cewa ba kai zai ba kai da gaske ba mutumina, in ba haka ba akwai damuwa. Yau in ba haka ba akwai me, akwai damuwa. Kaga kuskure Liverpool suka yi maganan ce bano dan wasa Alexander Isak, wallahi kuskure ne. Da suna da hankali kuɗin a wuri kamata suka sa, amma kaga yanzu Isak ya so Ekitike dan ƙwallo ne, yaro ne shi ma wanda tabbas yana ba da guduma ta hanyar da ya dace, kuma gashi yake kan ganiyarsa. Shi zuwan Alexander Isak ɗin ma bata saka shi akan matsin lamba ba ko wani minti guda na ga maka. Ba abin da ya dame shi. Kaga inda yake taka rawa, inda yake zira ƙwallo a raga ƙwarai da gaskiya daidai wannan lokaci. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool wato Arne Slot ya bayyana cewar karo na farko yana ganin cewar kamar ƙungiyarsa ta ci sa'a a wannan kara da suka yi, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya ce hayaniya ce da Allah. Hayaniya ce. Allah da Annabi, hayaniya ce. To nawa aka ci? Kun riga kun sha su kan wani suka nawa ke dai kai maganar sa'a wajen tsara ƙwallon raga, tabbas mun yadda. Amma wace sa'a ku samu ne da Allah da Annabi? A to shine dai. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance kare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu ta dawo matakin nasara a filin wasa na Anfield, sakamako ya shiga hannunta, kuma kaga wannan salon da yake amfani da shi, 'yan wasa huɗu a baya, huɗu a tsakiya da mutum biyu a gaba, shine abin da yake ƙara tallafa wannan ƙungiya. Wasanni 5 ba a doke Liverpool ba, ƙwarai da gaske abu ne mai kyau a gare su. Mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton kafin mu dubi Manchester City da Crystal Palace, mu kuma ce sai an jima kawai gaba ɗaya. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca ya ƙara nanata mana zancen cewar tabbas shine mutum na farko da a kullum ya faɗa lokuta da dama cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea in har ta mallaki ɗan wasa Cole Palmer, tabbas ɗan wasa ne shi wanda yake inganta wannan toga sosai, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewar tabbas wannan ɗan wasa bai ɓata lokaci ba wajen ganin cewar ya nuna ko shi wane ne a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Everton a filin wasa na Stamford Bridge. Kai babana, Cole Palmer ya sha ball. Cole Palmer ya sha ball mai kyau ina ga maka. Billahi lazi Cole Palmer, ka duba yanda ya shiga. Irin ƙwallon da ya saba ci da irin wannan gurbin da yake shiga. Zaka duba ga gaban bakowa, kana leƙa za ka ga wani ƙofa da zaka iya sallamar sa ya je zira ƙwallo, kuma shine abin da Malo Gusto ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yayi a wannan kara. Cole Palmer ya zira ta ragansa kawai. Na ga maka ba ma ɓata lokaci. Cole Palmer kawai zira ta ragansa shikenan, ya kuma tabbatar wa duniya cewa tabbas ɗan wasa ne shi mai matuƙar muhimmanci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da mai horaswa Enzo Maresca, duk da jinjina masa da ya kuma tabbas tunawa mutane irin rawar da Chelsea ta taka ba tare da Cole Palmer ba a wannan kakan wasan. Amma kuma ƙungiyar ta Chelsea tabbas ta kawo ƙarshen gwagwarmayarta a kwanakin baya bayan nan da nasara da ci 2-0 a wannan filin wasa na wato Stamford Bridge, la'akari da cewa sun yi gwagwarmaya a kwanakin baya bayan nan ko shakka babu gaskiya. Kasan ɗan wasan Cole Palmer kakan da ta gabata a lokacin da Chelsea ta yi gwagwarmaya shine daga watan Fabrairu zuwa watan Maris. A wannan lokacin ɗan wasan ƙwallo biyu kacal zira, wanda hakan ya ƙara jaddada maka muhimmancinsa ga wannan tawaga ƙwarai da gaske na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. In ƙwarai ku da gaske ɗan wasa ne shi mai matuƙar muhimmanci. Kuma kaga a wannan kara kafin a tashi ma, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca cikin mintuna 60 kacal ya sauya shi daga wannan wasan. Saboda ya sauya shi ne don su ci gaba da kare shi. Kasan yayi bayanin cewa makon da ya gabata ba zai iya buga wasanni uku a jere a mako guda ba. To kaga wannan karan kama minti 60 kacal ya fafata, yana fafata magana ya riga da ya kare shi kenan. Kawai aka sauya shi. Ya riga ka sakamakon da ake buƙata, ya taɓa zare, kuma Chelsea ta shiga bayar da cibi da nema, shi zai koma ya huta.
Sai yasa suka cire shi, wanda hakan ya nuna tabbas mahimmancin ɗan wasan da kuma yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya kamata ta tashi ta tsaya domin ganin cewa ta kare wannan matashi ƙwarai da gaske, ko in ce ta kare wannan fitaccen ɗan wasa na, tunda Cole Palmer ba matashi ba ne, Cole Palmer tsoho ne. Wato ta kare wannan fitaccen ɗan wasa nata wanda take sa ran cewa zai ci gaba da taka mata rawar gani a wasannin da ke tafi a gabanta a 'yan kwanaki masu zuwa, musamman wannan lokaci da aka shiga lokacin bikin Kirsimeti a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dole su kare shi, dole su kula da shi, dole su bashi ci, su bashi sha, saboda fa tabbas yana da matuƙar muhimmanci ga wannan tawaga. Gashi sun tare gida da kyau, masu tsirar da sakamakonsu da komi da komi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wacce fa tabbas a wasannin ta, ko in ce ka jini Aston Villa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne, ko in ce Everton kai afuwan, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ɗin tabbas a wasannin ta guda biyar da suka gabata kafin wannan kara ta yi nasara uku daga ciki. Kaga hakan ya nuna cewa tabbas babbar matsala ce wannan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wanda dole ta sha kanta cikin ƙanƙanin lokaci, idan ba haka ba akwai damuwa gaban su. Bayan karkare dukkan waɗannan bayanai daga wannan kara, Enzo Maresca ya kirayi awanni 48 da suka gabata a tarihinsa na horas da 'yan wasa mafi muni, ya ce saboda rashin cikakken goyon baya da ba a bashi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya jinjina 'yan wasansa 100% saboda rawar da suka taka duk da matsaloli da kuma ƙalubale da yake cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a cewar mai horaswan. Mai horaswan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas 'yan wasan su dole su karɓi jinjina saboda suna cikin tashin hankali, kuma tabbas bai taɓa tsammanin haka daga mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba. Abin da ba sani ba shine Enzo Maresca da waki. Shine abin da ba sani ba, dawa Maresca yake Allah kaɗai san mar. Amma kuma 'yan wasa nasa ne ya jinjina musu. Shine mai horas da su, tabbas mun sani cewa babu wata matsalar da za ta hai 'yan wasa ta haye mai horaswa, bai zama da cewar matsala ne tsakanin su ba, to matsala ne wacce ta fito daga sama kenan. Nace ya san saƙon da yake tura kuma ya san dalilin da yasa yake waɗannan kalaman, ko shakka babu. Eh, ƙwarai ko da gaske ya san abin da yasa yake sa, amma na sani za mu samu ƙarin bayani a 'yan taƙaitattun kwanaki masu zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka kasance. Yanzu bara ka gaba dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City karawanta da Crystal Palace, saboda mallam na ƙone ƙurbus ina ga maka kai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da misalin ƙarfe 3 za ta tunkari Crystal Palace a filin wasa na Selhurst. Ka san ƙalubalen Crystal Palace guda ɗaya halin yanzu shine duk lokacin da ya zama na cewa ta buga wasa a ranar Alhamis ɗin nan, to tabbas in ta zo gasar ajin Premier tana cikin tashin hankali. Dan ka san ko karawansu da Manchester United tun wannan lokacin ma ka san bata samu nasarar ɗaukan maki ko guda ɗaya ba, wanda hakan ya nuna cewa akwai ƙalubale a gaban wannan ƙungiya. Akwai ƙalubale a gaban su 100% ƙwarai da gaske. Wasanni biyar suka murza yanzu haka a gasar cin kofin mai sun murza na shida yanzu a gasar cin kofin Conference, don haka dama ne a gare su na ganin su fafata wasanni shida a jere a duk lokacin da suka fafata wasa ranar Alhamis su kuma gwagwarmaya. Ba wani abu ba ne fa illa iyaka kawai ba su da kayan aiki ne, ko in ce ba su da 'yan wasa, shine kayan aiki, ba su da 'yan wasa cikakku wanda za su iya taka musu rawar gani a gasannin daban-daban ba. Amma kaga kara wanda suka yi a ƙarshe a tsakiyar makon da ya gabata, wanda Utrecht ne ko menene sunan su, ai ya hutar da wasu daga cikin manyan 'yan wasan nasa a hutun rabin lokaci. Ya hutar da su, kaga su Christantus Uche ne ma suka fafata wasan namu na Super Eagles ta Najeriya da ya zira ƙwallo da su Yeremy Pino gabaki ɗaya. Su ne suka taka wannan wasa ko shakka babu, amma kuma ya hutar da yawa daga cikin su, duk da a gasar ajin Premier suna taka rawar gani gaskiya. Sun kwashi maki 26 daga wasanni 15 da suka murza a wannan kakan wasan, wanda shine kaka mafi kyau, farkon kaka mafi kyau a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, kamar da bayanai suka tabbatar. Kwarai ku haka bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Crystal Palace ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci suna iya taka rawar gani a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kara, duba da cewar ƙwallaye da aka zira musu a raga ƙwallaye ne wanda tabbas sun kai su ga matakin rashin nasara a wasanni ne guda uku kacal. Rashin nasara uku kacal suke da shi. Yauwa sosai ma kuwa. Man City kuma a daidai wannan lokaci to ƙungiya ne wanda ta sani Crystal Palace za ta sake jiki domin ganin cewa ta ba da ƙwallo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ko in ce ta Manchester City. In har ta ba da ƙwallo wa City, wanda tabbas abu ne mai kyau a gare ta, saboda an bayyana cewa a wasanni a guda 20 da Crystal Palace suka murza sun yi nasarori 17 a lokacin da ya kasance sun samu mallakin ƙwallo ƙasa da kashi 50 kamar da bayanai suka tabbatar. Ba sa son ma mai ƙwallo a wannan salon kamar da muke bayani a kodayaushe. Ba sa so. Shi yasa tabbas suke son irin waɗannan wasanni na abokan kara Wanda za su riƙe ƙwallon su ta bani in baka har a ƙarshe ƙungiyar ta Crystal Palace a cinye lokaci samu abin da suke so. City dai maganar gaskiya shine bayan nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Eh, ƙwarai da gaske za su dage domin ganin cewa sun ci gaba da zar ƙwallaye. Dan wasa Erling Haaland zai riƙe wuta shi ma domin ganin cewa ya ci gaba da zar ƙwallaye 100% wannan ƙungiya ta wato Liverpool ɗin, ko in ce maka Junior Liverpool. Manchester City dai, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ci gaba da yaƙi na ganin cewa ta ɗinke tazara a saman teburi tare da dukkan wani fafutuka da yake gabanta. Kwarai ko da gaske. Kasan suna zura ƙwallon raga, amma ɓangaren tsaron bayan Man City nan ne dai har yanzu sai a hankali. Da gaske har yanzu sai a hankali, amma ba damuwa. Za mu jira mu ga wannan kara nasu yadda zai kasance da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.